To da safe ɗin bayan mun fito, har Haidar ya duba sai ya ga akwai vines ɗin inabi haka ba su ƙone ba. Saboda suna da connection da inda ya ƙoƙƙone ɗin, kuma da yake katako ake ma bishiyan, ba bishiya ba ne, inabi yana bin bango ne ko kuma ai mai abu da katako haka sai ya bi. To sai ya zama katakon da bai dai ƙone ba na shukan inabi ɗin. To saboda haka nan sai ya je ya ɗan tsitstsinko, ba su ma ba kamar ma sun nuna ba ne da tsami da mene dai, amma dai ya dai ɗauko dai haka ya tsinto saboda mu ɗan ci, ƙila maybe ma ɗan jiƙa maƙogwaron mu, dan babu ruwa a gidan kuma ba wanda ya ci komai. Yanzu a lokacin ina nufin ranar 14 kenan da safe. To da muka kai da aka bayan da suka duba ɗin suka dawo, to muka ga ba komai, har ma ya ɗibo ɗin ya shigo. To a lokacin ne ma har muka hango akwai wani ɗan uwa. Lallai lokacin da muka fito ranan da yamma ɗin ba mu ga yana motsi ba. Mun ma ɗauka, in fact mun ɗauka ko cikin wa'inda aka kashe ne, amma daga baya ranan da safe sai muka ji yana motsi, har ma ana ɗan jin muryan shi haka. To sai Haidar suka kai mai ɗan inabi ɗin, suka ɗan sa mai a maƙogwaro saboda dai suka ɗan matse mai haka. Saboda yana nan yana da mata cewa ƙishi yake ji. To kuma cikin 'yan uwan da muke tare da su throughout da daddare ɗin, tun da yamma da tun da ranar ɗin da muka gansu a gidan, akwai inda already da yanda na faɗi an ji musu rauni. So duk dai lokacin da muke cikin ɗakin, da yake lallai ɗakin ma a takure yake, lokacin da muke ɗakin sai ma har ya zama akwai wani shi ma ina tsammani yana da rauni a ƙafa, kuma shi ma Haidar da yake yana fama da ƙafa daga waƙen Ƙudus da aka yi aka harbe shi, to baya iya ajiye ƙafan ya tsaya bai motsa shi ba wuri ɗaya. To sai zama har ma suna ta exchanging, akwai tebur a wurin, sai suna aka ce to ko zai hau kan tebur saboda ya miƙe, shi ma ɗayan mai raunin sai aka saka shi a nan. To duk dai sai da aka gama duba cikin gidan da suka duba muka dawo wani ɗin. Muna nan ɗin sai ga murya na, sai ga muryoyi haka sosai kamar kusa da inda muke. Bayan mun koma nan ɗaki ɗin. Ba mu san muryan waye ba, dan a lokacin mun ma ɗauka ko mutanen da suke mutanen dai unguwa, tun da tun ana ranar 13 muke ta jin hayaniyan mutane, akwai wanda suke ta ihu da daga farko ma ba ma mu gane, ni ban gaskiya ba ma gane me suke cewa ba ihun, dan daga baya ne ma ake ce min ai gashi nan suna kamar ma murna suke ana harbi ɗin. Amma to sai muka yi tunanin ko wasu ne suka shigo gida ɗin kawai. To amma ashe soja ne suka shigo ɗin, har muna ji a dai muryoyin har suna cewa yana ina, suna ina ne, mene mene haka, kamar dai suna magana tsakanin su ne ko da somebody else suke magana, ba mu sani ba. Amma dai da suka daga nan kawai sai gashi nan sai suka zo daidai kofan sai suka buɗe, bayan muna jin muryansa a wurin suna cewa suna ina da sauransu. Sai suka buɗe ƙofa ɗin, suna buɗe ƙofa ɗin sai suka yi baya. Da suka yi baya sai suka ce mu fito daga ɗakin. Sai muka ce ba za mu fito daga ɗakin ba. Umma tana kusan setin ƙofar ita ma, sai suke cewa wai ta cire hijabi kafin ma ta fito daga ɗakin. Sai ta ce ba za ta cire ba. To ana tsakanin haka nan sai wani ya ba su order, sojojin da suke wajen, ya ce su taking firing positions. A kafin ya ce musu haka nan sai ce a ɗauko RPG, a ɗauko RPG saboda mun ce ba za mu fito daga ɗakin ba. Sai wani ya ce wasu suka tafi haka nan kamar hanyar waje dai suka bi. To kila sun yi tunanin su je su ɗauko RPG ɗin. Sai kuma can sai shi wanda yake ba su order sai ya ce su taking firing position, sai suka miƙe kamar da yadda suke miƙewa suna firing squad haka za su harbi mutum ko su execute abu. Suka miƙe suka yi taking positions ɗin suna harbi. Sai aka ba su order su yi harbi. To shikenan suka yi harbi haka, ba wai harbi a tsare ko wannan ba, kawai harbi suke yi into ɗaki ɗin. To a lokacin da suka yi harbin ba zan iya cewa na tabbatar da inda kowa ke ciki a ɗakin ba, amma na tuna da Hamad da Humaid suna ta bakin ƙofa, shi kuma Haidar na ta ɗan baya kaɗan, ina tsammanin ta wurin kan tebul ɗin. Abba yana ta cikin ɗaki ɗin, ɗakin da yake ba faɗi yake da shi sosai ba, Kuma rectangular ɗaki ne. So a kwanan ɗakin ta nan bangon, in aka kalli setin ƙofa ɗin, ba kuma ma setin ƙofan ba, ƙofan na ta nan, sai ragowar bangon ɗakin na nan. To Abba yana setin ragowar bangon ɗaki ɗin. Lokacin ina kusa da shi, akwai tebur kuma a gabanmu, sannan sai na manta wa ke daidai gefe na ma, ina tsammani Sajida ce, sai dai ban tabbatar ba. Umma kuma tana ta gabansu. To sauran yan uwan gaskiya ban riƙe kowa position ɗin shi ba, kuma akwai waɗanda suke ta ƙasan tebur ɗin. A nan suka zauna. Sai suka yi harbi into cikin ɗaki ɗin. To suna da suka yi harbin nan, suka yi harbi, ban san how long batun da irin wannan abin mutum sai ga kamar ma an, ban san ko na ga kamar an daɗe ko kuma na ga ya man gajere ba ne, ban tabbatar ba. To amma dai sai suka yi harbi into ɗaki ɗin. Suka gama harbi suka tsaya, da suka tsaya da harbin a lokacin sai Umma ta faɗi haka, da tana tsaye sai na ga ta faɗi. Ashe an harbe ta. Shi kuma Abba da yake nan a gefe na, ko da na juya sai na ga duk jini ne a jikin shi da farfarin abu haka, which daga baya muka fahimci idon shi ne kila da aka harba, saboda fari sosai, wasu farin abu haka a fuskan shi tare da jini ko ina. To kuma sai su Hamad suna daga nesa. Ni actually bani da clear recollection ɗin yaya suke, amma na gan su kawai. Humaid ina tsammanin a jingine na gan shi, shi kuma Hamad a kwance. To ashe su ma an harbe su instantly lokacin da aka yi wannan harbin, Allah ya ɗauke su. To cikin wanda muke ɗakin gaskiya shi ma bani da tabbacin, hankali na ya koma ta kansu Abba. Bani da tabbacin wane ne yake, suwaye a lokacin suka cika, suwaye daga baya ne suka cika, amma na tuna akwai wannan Mustapha Lawal, shi an harbe shi a lokacin amma yana da rai. Ya kamar ya ma faɗi a bakin ƙofa ne ko kuma ta waje, ko daga baya ni ban san ko fita da shi aka waje ba. Ban tuna ba saboda lallai hankali na bai kan inda suke gaba ɗaya da abin yake faruwa. So amma na tuna na gan shi a daidai nan bakin ƙofa ɗin. To ban san ko da yana tsaye ta, na fi tsammanin yana ta cikin ne da suka yi harbin sai ya faɗi da, ko kuma sai aka jawo shi waje. To shi Haidar, he was intact lokacin da aka yi harbin, lallai ba abin da ya taɓa shi. Ban ji ko ƙurje shi bullet ya yi. Dan har abin ya taɓa ma mamaki yadda Abba harbi da yawa ya same shi. Kamar yadda na yi bayani, ƙofan da yake ɗakin a buɗe yake, amma Abba baya saitin ƙofan. If anything, ni wanda zan ce su Hamad ɗin da suke bakin ƙofa da ƙila Umma da take tsaye shi ya fi min a daina wa irin hankalin na ga kamar ya kamata a ciki da in bullet zai same su zai same su, saboda inda Abba yake kuma ma akwai tebur da sai can gaban shi da suka yi harbi ɗin da haka nan ya yi kama da ƙila ba dole, of course bullet zai iya ratsa katako, amma mutum zai ɗauka ba dole ya same shi yanda ya same shi ba, harbin ya kai mai yanda ya kai mai ba. Ƙila maybe wa ya sani abubuwan da ke obstacle, bango da su tebur ɗin, su zama sun takaita abin, kuma ƙila sun takaita ɗin. To lokacin da dai suka gama harbe-harben nan, abin da ya tsaya, to shine muka ga haka ɗin. So a bayan da dai na ce ban riƙe kowa da ba an harbe su bane, saboda akwai wanda nake tsammanin sun ƙarasa a wurin ne. Akwai kuma wani ɗan uwa, shi ma ina mantawa da sunan shi, amma shi ma lallai ba su harbe shi ba, sun dai daddake shi ina ji bayan ya fita daga wurin, saboda bayan sun yi harbi sai suka ce a fito daga ɗakin. Sai suna ta insisting wai mu fita mu bar Abba kuma daga baya. Dan bayan sun yi harbin ba da daɗewa ba, suna gama wannan harbin sai suka janye. Ban san dalili ba tunda bindiga suke da shi kuma ba masu makami suka harba ba. Amma sai suka janye kamar za a yi retaliating. Sai ba da daɗewa ba sai suka turo wasu, sai gashi nan akwai mutane a sama kamar snipers sun yi taking position a sama. Wasu akan bishiya, wasu a saman wani roof da ke saitin wurin. To Abba dai still yana cikin ɗakin, sai suna cewa, sai a lokacin sai muna ji a wurin suna cewa haka. Wasu suna cewa "He's there, he's there," suna ta da junansu suke magana. To sai suka insist mu fita mu bar wurin. To amma da yake da aka harbi Abba ɗin, yanda na ce jini muka gani ko ina jini. To sai aka kuma ɗakin dama akwai kayan wanki da sauransu tunda ɗakin da ake wanki ne. So sai muka samu kayayyaki haka da wasu abubuwa aka dai saboda a ɗaɗɗaure ciwukan, a danne kada ya cika, kada ya bleeding da yawa ko wani abu mai kama da haka. A lokacin ne abin da zan iya tunawa na ga harbi a hannun shi, akwai hannun shi, ina tsammanin na dama ne ko na hagu ne, hannun hagu ne, yes, hannun shi na hagu ne nake tsammani.
Wanda akwai harbi sosai a tafin hannun, sannan akwai harbi, akwai kusan ma babu ɓangaren hannun. Da kafan shi ma akwai inda ya yi tsanani sosai. To shi ma na mance kafan na dama ne ko na hagu ne yanzu haka da nake ƙoƙarin tunawa, ba zan ce ga wanne ba ne, amma ina tsammanin na dama ne shi kuma kafan inda ya ji raunin. Kila maybe za a iya confirming from shi bayanan Abba ɗin na raunin shi. To amma gashi nan sosai ana ganin ciwon ya yi ya wato harbin ya dagargaza ɓangaren wurin. Sannan hannun ma sosai kawai ko ina wannan ne. Sannan gashi fuskan shi a lokacin da aka gama harbi ɗin, da suka tsaya da harbi ɗin, fuskan shi yana rufe da jini ne da abubuwa haka da na ce fari farin abu, kuma ya rufe ido ɗin, kila saboda abu jini da sauransu suna ta shiga, sun shiga mai ido. So ya rufe ido ɗin, mu ba mu san ma me ke faruwa ba exactly. To amma dai sai ya zama to da dai ake ta ƙoƙarin a dai rufe ciwo, a ƙoƙarin sa pressure akan ciwon kada dai ya bleeding out. Muna wurin, to sai su kuma suna nan dai a waje suna hayaniyan wai mu fito daga ɗakin. To a tsakanin nan ne ɗin da yake bayan ɗaɗɗaure ciwukan shi da sauransu, sai har Sajida da ake cewa a wannan, sai tana cewa ko za a ɓoye Abba cikin ɗakin, har muka ce to ai ba zai yiwu ba wannan, ga suna a daidai gaban ɗaki ɗin, za su san yana nan. Sai Abba ya ce in kira, akwai dai wanda ya ce in kira saboda ya sallama da su ya Muhammad da sauransu. Ya ma ce in har ma ya kira waya yayi bayanin inda idan dai an kashe mu ne ga inda za a binne su, ga inda za a binne mu, ga inda za a binne kowa, irin dai wannan bayanan da ya yi wannan bayanin a waya. Kuma ya ce muka dai kira. To har last day bayan na mun fara kiran, ina tsammanin ya Muhammad ne, kuma sai aka kira wasu, sai kuma daga baya aka kira ya Muhammad yankin. Dan last har lokacin da suka zo ba da daɗewa ba bayan nan, sai suka zo suna ƙoƙarin forcibly su fitar da mu daga ɗaki ɗin. To shi yana ma kan waya, a kunnen shi aka yi abin da aka yi. To a tsakanin lokacin da ake wannan harbin, shi Haidar da ya ga harbi, na tsallake abu, amma Haidar da ya ga amin su Hammad a wurin da su Abba da komi haka, hankalin shi ya tashi sosai, sai ya fita. To da na ce muku sun janye sun koma ta waje ne, setin inda su Abba suke zama da mutane haka. Sai ya je wurin. To ni ban bani da, again, da yake ba hankali na kwata-kwata baya wurin, hankali na ya koma kan Abba da yake da rauni a lokacin. To amma ina jin muryan Haidar ɗin. Daga nan ɗin sai kuma can sai na ji sun yi harbi haka da yawa. To ashe sun harbe shi. Ina tsammanin ya Zainab ce ta fita ta ce ai sun harba Haidar. Amma ban tabbatar ba, ina tsammanin ita ce ta ce mana an harba Haidar ɗin. To sai kuma bayan nan ɗin sai suka zo suna ƙoƙarin su fitar da mu daga ɗakin. Ina nufin bayan na tsallake wancan ne na koma. Amma bayan su Abba sun yi waya ɗin da sauransu, to sai suka zo suna ƙoƙarin su fitar da mu daga ɗaki ɗin. Suka ja su Umma suka fita da su Sajida ɗin da siya Zainab, ina ji Sajida ne ma aka bari last, sai kuma daga baya suka fitar da ita. Ni ma ina cikin ɗaki ɗin, ina tare da Abba. To kuma mu da yake a lokacin, cikin ma abin da ya sa muka ƙi fita daga ɗaki ɗin har da saboda shi Abba da aka je ma rauni haka nan, ba mu ɗauka ma za mu iya motsa shi daga wurin ba. Kuma gashi nan su sun yi, gashi nan clearly sun yi taking position ɗin harbi a sama setin ƙofa ɗin. Saboda haka duk da muka tsaya a ɗakin, muna ƙoƙarin wai mu tsaya ta setin inda ya zama mu suke ba za su sami direct possibility su harbe shi ba misali directly. To finally dai da suka zo ɗaki ɗin, ina tsammanin akwai, ni ban ma tuna meye ba, sanda ne ko wani abu haka, sai na yi ƙoƙarin in ƙwala mashi wanda yake ƙoƙarin ya fisgo ni daga cikin ɗaki ɗin. A taƙaice dai bayan dai ɗan tussle haka nan suka ja ni daga cikin ɗakin. To ni gaskiya tunda suka fitar da ni daga ɗakin, ba zan ce ban ƙara ganin su Abba ba. Saboda tsakanin lokacin da aka yi haka ni ba ma san sun fitar da Abban, sai ma da bayan da suka ja ni daga cikin gidan suka fitar da ni tukuna nake tambayan ya Zainab, sai ta ce ai ta ga sun wuce da Abba na. To saboda sun je da su, sun ja su ya Zainab waje, sun je sun ɗaɗɗaure su. To da suka zo za su, ni abin da yasa ban gani ɗin ba da suka fita da ni ɗin, lokacin ina tsammanin vaguely haka na ga Umma, amma ba sosai ba, saboda lokacin suna ta ƙoƙarin struggling wai za su ɗaure mini da igiyoyi. To saboda na ta struggling da su akan kada su ɗaure ɗin, sai ya zama sun taru a kaina. Ban tuna mutum nawa ba ne, but zan iya tuna cewa lokacin da nake wurin A kwance a lokacin ina shi a waje ɗin. To zan iya cewa ina jin kicks from everywhere a jikina kawai. Saboda wai ban tsaya wuri ɗaya su ɗaure ni ba. Ni kuma tunanina a lokacin, of course, Abba ne da wani hali suke ciki da mene. So at some point sai dai suka iya overpowering ɗin nawa. Suka ɗaure ni ɗin, saboda ma har wani ya ɗauki ya sa kaina haka, ya riƙe kaina. Sai ya goga jikin, ba concrete bane a ƙasa, interlock ne, but still concrete ne I think. Ba kamar siminti bane kawai, amma dai sai ya ɗauki kaina sai ya goga, kuma da yake akwai ɗan rough ƙasan da komi, gashi nan akwai debris ɗin abubuwa daga wannan, har skin ɗin ma gaba ɗaya sai ya kwashe daga wurin. Anyway, ya tafi gaba ɗaya, amma dai lokacin sai ya zama da ina ji cikin kamar su huce haushin me ma zai sa in yi struggling da su akan za su ɗaure ni. Sai suka fita da ni daga gidan. To lokacin da suka fita da ni gidan da na ci, ban ƙara ganin su Abba ba gaskiya. A tsakanin time ɗin da na fita daga ɗakin nan da suka ja ni daga cikin ɗakin zuwa waje. So bayan mun fita ɗin shine sai na ga sai ya Zainab a nan, su ma sun ɗaure su da ropes ɗin. Sun fiffizge hijabunan kansu. Sai suka ce min ai sun ga Abba an wuce da su. An wuce da Abba. Ita ina ji ya Zainab ba su janye mata hijabi akai ba, amma dai sauran wayanda ke wurin sun yi wannan ɗinsu. Immediately ban ji haka ya faru, amma dai sai suka ce sun ga Abba, ita shi specifically ita ta ce min sun ga Abba an wuce da shi wani wuri. So sai suka samu a motan soja, amma a ƙasan mota suka samu. Har ma sai suka shiga mota ɗin a nan dai cikin trucks ɗin nasu, in between seats ɗin, sai suka saka mu a cikin mota ɗin. Suka kai mu depot da ke nan Zaria a Sabon Gari. Da suka kai mu nan ɗin, suka fito da mu daga mota. To a lokacin shi ma a wannan interval ɗin bayan sun fito daga mota, daga farko suna ta surutai, suna ta zage-zage da sauransu. To amma ina ji tsakanin between ban ci abinci ba, ban sha ruwa ba, duka sauransu, sai na suma. So ba ni da ba zan tuna da abin da ya faru a wurin ba bayan nan. So bayan nan kuma sai suka wuce da, to at some point sai suka kai mu clinic ɗin cikin wurin, cikin depot ɗin. To da suka kai mu clinic ɗin cikin wurin, ban shi ma again ban ƙara ganin dai su Abba da Umma ba. Ita ya Zainab separate mota suka sa ta a ciki lokacin da suke samu mota, ita ma ban ƙara ganin ta ba bayan lokacin da suka ɗauke mu daga gaban gida ɗin. Muka je nan ɗin suka kai ni clinic ɗin. To da suka kai mu clinic na ga wasu 'yan uwa mata a wurin. Wasu dai sisters haka da aka ji ma rauni sun kai su wurin, kuma da yawan suna cikin pain, gashi nan clearly suna da rauni, amma bai kama da an wani attending to them ba. So a dai tsakanin wannan lokacin ne sai da suka ajiye ni a wurin again, I da nakan ce na yi bacci a wurin, to ban san ko bacci ne ko na ƙara suma ba ne gaskiya. Amma lallai ban tuna komai ba saboda I think baccin ne bayan nan, ko kuma na ƙara suma ne, ban sani ba. To bayan da na ƙara buɗe ido ne sai na ga Sajida sun shigo da ita. Sai na ga Sajida sun ƙara shigo da ita. Su ma wai ashe sisters ɗin da na shigo da yawan su ma ce ba su ma gane ni ba ce. Also especially because yanda na ce sun ji min ciwo haka a fuska da sauransu, a lokacin fatan fuska na haka ya kwashe, so ba mutane da suka gani ba su, kuma fuska na ya kumbura, I can imagine. Musamman subsequent, immediately ba immediately ba ma dai in the just a wannan time ɗin kafin dai a wannan fuska na ya kumbura, so mutane da yawa ma wasu da suka gani a wurin na san su, ni na gane su da na buɗe ido, amma su sun ce ba su gane ni ba da aka shigo da ni. So sai lokacin ne sai na ga Sajida. To every now and again sai suka so suka sa kuma handcuff a hannuna. To sauran sisters ɗin da ke wurin ban ga sun sa musu handcuff ba to gadajen da suka ɗaura su a kai, amma sai suka sa handcuff a hannuna suka makala shi da gado ɗin. Muna nan ɗin sai minti kaɗan sai wasu sojoji sai su shigo, har suka suna cewa ai za su zo su wuce da mu da su Abba, za su kai mu wani wuri ne. Har ma daga farko ina ji sun je suna faɗa ma Sajida ne, suka ce mata za su zo su wuce da ita da iyayenta, sai ta ce ai ga sistan ta can a nan ni. Sai suka ce ai za su zo su ɗauke mu, za su kai su Abba asibiti ko asibiti ko wani wuri, na manta. Daga farko wani wuri suka ce, daga baya ne suka ce mana asibiti ne lalle.
Suka ce za su kai mu wani wuri tare da su Abba. To dai shiru, ba su dai ƙara wannan ba, har ma daga baya da same wanda ya zo ya faɗa haka nan aka ƙara tambaya. Ya ƙara maimaita the same thing, ya ce wannan eh za su zo su yi moving ɗin wani wuri. To dai daga baya ina ji sun yi deciding against it ne. To bayan an yi kaman in between dai sojojin suna ta kaiwa da komowa. To an yi awanni nake tsammani, because ina ji duhu ya yi haka a lokacin. Akwai sojojin da suka shigo suna tambayan sunayen wasu da suke wurin da mene, sai kuma ɗaya ya zo ya ce wani haka kaman babba ne da wani ƙarami, saboda shi wanda na ce kaman ƙarami in daga gani dai yana under command ɗin ɗayan ne. So sai yake cewa sai suka zo tare, shi ƙaramin ne daman can tun farko ya ta shigowa. To daga baya sai wani kaman na sama da shi ne ya zo, sai ya zo yana tambayan like sunana da wasu abubuwa haka. Shi ma sai ya ƙara cewa ai su Abba suna nan lafiya lau. Har na ce ya za ya zama su Abba suna nan lafiya lau bayan mun ga yadda suka tafi da su? Sai ya ce ai za ma mu samu za su za su za mu ga su Abba ba da daɗewa ba, suna nan lafiya lau. Sai ya fita. To shi wannan wanda na ce ƙarami ɗin sai yana ta dawowa kamar ma yana son ya taunting ɗin mu da maganganu ne. Kamar yana son ya zo ya faɗi wasu abubuwa, har yana cewa to inda ba ku ɗauki makami ba da wasu surutai haka, ita ta surutai haka, amma na ta ansa shi. Amma gaskiya ba ni da full ba wai na tuna da duka duk wani maganan da muka yi a wurin ba ne, saboda gaskiya sama sama ma nake tuna conversation. Amma na tuna ya zo yana ta surutun wai mun ɗauki makami, har ina cewa wani irin makami muka ɗauka, kitchen knives su ne makami akan bindigan su ko kuwa dutse ne makami? To dai sai yana dai ta kaiwa da komon shi. To daga baya sai aka canza wanda kuma yake ta zuwa din, ya zama wanda yake ta zuwa din ba dai sai mutum ba ne. To sai ma can daga baya tukuna suka yadda suka cire mana, suka cire, ba su cire handcuffs ɗin permanently ba, ma suka yadda suka cire saboda mu iya shiga bayi. Kuma haka nan dai suka ƙara maido mu, suka ƙara saka min nima, ita ma Sajida suka ƙara sa mata abin, suka ƙara sa mata handcuff a hannu haka. Muka zauna a nan har sai da ina ji an kai washe gari, sai suka ce za su ɗauki sauran sisters ɗin ranar Tuesday kenan. Suka ce za su ɗauki sisters ɗin, za su yi moving. Da ba su ce mana ma sisters ɗin kaɗai ba, sun ce za su zo su yi moving ɗin dukan mu zuwa asibiti. To daga baya sai suka zo suka ce da suka zo ɗaukan nasu ne sai suka ce sisters ɗin kawai za su yi moving, sauran sisters ɗin banda ni da Sajida. Sai suka ɗauke mu suka maida mu wani ƙarin wani ɗaki a cikin nan clinic ɗin nasu still. Ba wai sun yi treating ɗin mu ko wani abu ba ne for rauni ko wani abu ne, kawai dai sun dai ajiye mu a wurin ne. Suka maida mu wani wuri. Har a wurin da suka ajiye mu kwanan mu ina tsammani 3, saboda daga ranar Tuesday ranar Friday muka bar wurin. To har a wurin da suka ajiye mu ɗin at all times suna ajiye sojoji da yawa a bakin ƙofan wurin. Sannan kuma sai su saka soja da wata akwai ranakun da soja ɗaya ne ranar farko ne nake tsammani, rana kwana biyu kuma da suka biyo subsequently sai suka sa soja biyu da wata mace da wani namiji a cikin ɗakin suna kwana, wai suna gadin mu ne. Ban san me suke expecting ba ma dai. The whole time haka nan. Sannan duk da sun saka ma cikin ɗaki ɗin, ɗakin na da bayi a cikin shi, amma still suna handcuffing ɗin mutu, suna sa mana ankwa a gadon ɗakin, ba su yadda mu fita daga mu tashi at will ba. Akwai time ɗin da sukan cire saboda sun kawo mana abinci, to har suka ga ba ma ci abinci, har wani ya zo yana cewa wai a'a Abba ya ma yi hira da rediyo. To ni ban san ko a lokacin sun fara tunanin kila mun ƙi mu ci abinci ba ne saboda suna tunanin ko oho, ni ban ma san me suke tunani, sai suke mana ƙarya Abba ya hira da rediyo, tunda Abba bai hira da kowane rediyo ba. Sai suka ce wai za su kawo mana ma mu ji muryan Abba. Ai lallai Abba ma ya yi hira da rediyo, yana da rai. To a lokacin da muke wannan wurin na tuna muna ta jin su suna hira da kansu. Suna hira da kansu akan wasu suna ba da labaran nasu encounters ɗin doron waƙen, amma gaskiya ni ba wai na riƙe kowane labari ba ne saboda hankali na ba kaman yana kan maganan su ba ne mostly. Amma na tuna lallai mun ji suna ta maganan abun da ya faru, har ma muka ji wasu suna complain an zo an aje su, ko su daga wani gari aka ɗauko su, an zo an aje su ko abinci ba a kawo musu, suna ƙorafin ba a kulawa da su yadda ya kamata da sun zo suna wannan aikin. To bayan mun yi kwana 3 ɗin a nan wurin nasu, again ba wai sun yi treating ɗin mu ba ne, ba sun yi komi ba ne, kawai sun ajiye mu a wurin. Sai suka zo suka ce za su kai mu police station ranar Juma'a.
Ranar Juma'an kuma suka ɗauke mu suka kai mu police station. Daga police station, to lokacin da aka kai mu police station shine ma muka ƙara ganin Yaya Zainab. Ita ba mu da labarin komai akan me ma ya faru da ita daman tun da muka raba kofan gida. Muka samu labarin me ya faru da ita da sauransu. Muka haɗu da a nan dai police station ɗin, suka ce su releasing ɗin mu ta hannun police. Police su kuma suka ce ba za su sake mu ba sai a hannun someone else. Har suka faɗi da suka ce mu ba da address ina za a kai mu, muka faɗi. Sai suka ce a bai musu ba, sai dai ko gidan somebody da sai ma sun yi magana da wannan ɗin, sun kamar dai su ce sun ba da mu a hannun wannan ɗin. Sai muka ba da sunan yayan Abba, Malam Abdulkadir. So sai aka kai mu gidan Baba Abdulkadir ɗin, muka suka yi magana da shi, sai suka yi releasing ɗin mu a hannun shi, su police ɗin kenan. To daga nan ne dai har ma muka bar nan ɗin muka koma, ina ji washe gari ne ma muka tafi muka je Kaduna. To an ina ji tun nan yanzu kusan dai ni account ina na waƙiya kenan. Amma bayan nan gaskiya an yi kusan wata 2 ina tsammani ba mu da confirmation ɗin su Abba suna ina, ko kuma ma in ma suna da rai, saboda mu a halin da muka rabu da su, yanda muka ga yanda suke ciki, ba ma mu ɗauka, gaskiya ba wanda ya ɗauka za su wani surviving, saboda ko da aka yi ta cewa suna nan, dan an ta zuwa ana faɗa mana cewa suna nan, amma ta wani ɓangaren ba muna wani tunanin za su rayu ba ne, saboda yanda muka ga raunin su, musamman Abba, saboda lallai raunukan shi sun yi tsanani. Na Umma shi ma da yake shi ba mu gani ba, ita ba ta yi bleeding ba a idan mu, akalla ba mu ga jini ba, saboda haka ba mu tuna da ba mu fahimci tsananin ma ciwon ta ko kuma ina ne ya same ta ba. Mun dai san an harbe ta, kuma mun ma san har ta kasa motsi lokacin. To amma ba mu ga jini ba gaskiya lokacin. Ya yi kama da kila bullet ɗin da ya shiga ko ya hana bleeding ɗin ne ya toshe dai, shi ya sa ma ba ta yi ba mu ga jini ɗin ba. To sai da aka kusan wata 2 in between, apparently akwai time da aka zo aka ce wai wasu sun kira suna tambaya a ina tsammanin nan gidan Baba Abdulkadir, suna tambayan ina muke, sai ya ce a bai san inda muke ba, obviously saboda bai san su waye ba. Amma daga baya mun fahimci cewa su yan security da aka ba su, su Abba ɗin ne aka ce musu su tsare su, su suke kira suna tambayan muna ina, saboda kaman wai su Abba sun ci muna, sun tambaye su muna ina ɗin. So bayan kusan wata 2 daga time da aka yi waƙiya ɗin, wannan ina nufin cikin February 2016, shine muka samu muka ga su Abba ɗin, suka bari aka zo aka yi muka yi visiting ɗinsu a nan da suka ce za su zo su ɗauke mu a Kaduna, amma dai muka je zo Abuja. Daga nan suka ce suka ba da wurin da za mu tsaya, za su zo za su kai mu inda suke. To muka gansu shi ma briefly. Har na sanar lokacin da suka ce za su kai mu, sai da suka yi ta ɓata lokaci, su je su ce wannan zai yi magana da mu, wancan zai yi magana da mu. Duk seemingly abin da suke tunani, suna tunanin kada wai mu fito mu ce wai ga halin da su Abba suke ciki. Suna tunanin abin da duka wa'inda suka gan mun suka yi ƙoƙarin mana ishara ga kenan. Suna ta surutu akan ai ba ma mu ga halin da su Abba suka zuwa ciki ba, da mene da mene, kamar suna ƙoƙarin mana bayanin yanda mai shiru da bakin mu, ko kuma kila wa ya sani ko suna nufin ba za su bari mu ƙara ganin su ba ne. To suka dai bari idan muka gan su. Zaman shi ma haka nan briefly muka gansu, amma dai alhamdulillah lokacin da muka gansu mun samu wato assurance ɗin cewa akalla suna da rai, sannan mun gansu a halin da yake yafi yanda muka rabu da su. So bayan shi wannan haɗuwan da muka yi da su, sun ƙara bari, ina ji a few times, ina ji sai da aka ƙara wurin wata ɗaya again suka yadda aka ƙara ganin su, suka kuma ƙara bari, ina ji shi ma kusan wata ɗaya again. To around then Ramadan ya zo lokacin, sai aka tambayi idan zai yiwu a rinka masu Abba abinci, saboda dan da muka tambaye su masu Abban lokacin da muka fara haɗuwa da su, su suke kula da kansu kusan. Duk da ga rauni, ga suna fama da ciwo, kuma da ce ba a ji musu rauni a kan kanshi ba, suna fama da wasu rashin lafiya da wasu abu haka. Misali dukansu su biyu suna ɗan da hawan jini. And abu ne da yake tashi kuma continuously ake magani, ana kulawa da sauransu. To kuma ma ga shi ga an ƙara da rauni. Lokacin da muka ga Abba hannun nashi ma baya, hannun shi na hagu ne nake tsammani, eh, na hagu ne, baya iya motsa shi, kusan ma a tsaye yake wuri ɗaya. Kuma lokacin ma har ana suna ba mu labari baya iya su sujjada, baya iya komi, kafan shi ma da ƙyar yake takawa haka yana ɗingishi. Ita ma Umma tana fama da ƙafa. A lokacin ma dai Allah ya so, saboda gab da za a yi wannan waƙiya ɗin, Ita ciwon kafan da take fama da yake daman tana da ciwon kafa ɗin. An mata allura wanda usually in an yana kai yana ɗaukan watanni mutum bai buƙaci a ƙara yi ba. Yana ɗan taimakawa da managing zafi ɗin da yake zuwa daga ciwo ɗin. To sai ya zama mata ɗan samu wannan sauƙin, amma kuma sai ga harbi ya still ana fama da shi. To da dai suka bar mu muka gan su ɗin tsakanin lokacin, sai aka yi requesting in zai yiwu a rinƙa, wato saboda Ramadan ya gabato, duk da da can basu bari wani ya kula da su ba ko a je a kula da su, sai aka yi requesting idan zai yiwu mu je aƙalla, da can ma cewa aka yi in zai yiwu mu zo mu rinƙa musu abinci a nan garin, sai a rinƙa aika musu ka aƙalla suna samun abin da za su wannan tun daga azumi ga kuma jiki. To sai suka ba da permission ɗin ana iya muna iya zuwa mu zauna tare da su. Amma sai suka ba da permission ɗin mutum biyu. To sai ya zama lokacin da ni da Zainab sai muka je muka zauna da su. Har ma zuwa ƙarshen wata sai suka rinka exchanging da ita da Sajida from daga wata ɗaya, wannan ya wata ɗaya sai wancan ta wata ɗaya. Ni sai na zauna da su gaba ɗaya dai haka lokacin. To shekara na da kusan ɗaya da su. To lokacin da muna nan ɗin, ba zan tsawaita shi wannan bayanin ba tunda ba bayanin waƙiya ba ne. Tabbas. Ba bayanin waƙiya ba ne kan shi ɗin. Amma lokacin da muke nan tsare tare da su ɗin, daga farko kamar yadda dai na faɗi, lokacin da mu kanmu, lokacin da kafin ma a yadda mu je wurin, mun gan su ne, za mu iya ƙirga lokutan da suka yadda muka gan su, kuma ba wai muna waya da su ba ne, kuma ba muna iya bibiyan me suke ciki ba ne. Saboda haka da muka je muka zauna ɗin, sai ya zama haka nan ne shi ma. So lokacin da muka zo muka zauna da su a Abuja, ina kan faɗi cewa sai suna dai fama da jiki, kuma an dai ci gaba da, sai ya zama mun samu aƙalla damar mu iya kulawa da al'amuransu, mu iya kulawa da wani abin da za mu iya kulawa da, tunda mu ba likitoci ba ne, kuma ba kaman za mu kai su asibiti mu yi musu magani ko wani abu ba ne. Amma dai aƙalla sai ya zama aƙalla za mu iya musu abin da za su ci, ƙila mu kula da wasu abubuwan su, sauran dai abin da dai suke da buƙata, duk wani taimako da suke nema mu iya ba su a nan gida ɗin. To kuma haka ɗin ya ci gaba kamar yadda na faɗi daga farko, daman ba suna bari ana waya da su daga farko ba ne, sai da aka daɗe ma in fact muna nan a hannun nasu. Lokacin da muka zauna, shi gidan da suka ajiye mu a ciki, duk da gidan nasu ne kuma a zagaye suke da gidan suna gadi, amma a cikin gidan kanshi sun ajiye someone, sun ajiye mutum ko da yaushe akwai wanda ta cikin gidan yana gadi a cikin gidan. Kamar ma ɗakunan da kawai ake bacci ne ba sa zuwa ta nan ɗin. Har idan kamar za mu sauka daga sama mu je ƙila kicin a musu wani abu, to kicin ɗin na sai mun ratsa tsakanin inda su masu gadin suke zama a cikin gida ɗin. To kuma haka nan dai aka yi ta tafiyan har sai lokacin da ni na manta exactly yaushe ne suka ce ana iya kawo waya, amma an yi watanni gaskiya. Kuma ba waya, babu ko newspaper, ba newspaper, ba wani abu, wato kaman sai jefi jefi kila maybe in mun samu labari ko kuma in an yi visit ko wani abu haka a magana misali a ji me ke faruwa a waje, sai ya zama ba mu da access to labari da sauransu da wasu abubuwa haka. To amma dai mun dai samu mun zauna da su ɗin. Daga baya kuma suka zo suka ba da opportunity ana iya amfani da waya. Suka amma wayansu of course suka kawo waya, sannan ɗauka suke su bayar su ce ga time on waya. In fact har na tuna daga farko in aka yi waya ɗin har suna tsaya, har wanda ake sawa ya gadi ɗin yana zuwa yana ƙwanƙwasa ƙofa ya ce ina waya ɗin, kamar in aka sa time. Kuma a wannan ina ji awa ɗaya ne suka saka. Kuma a wannan awa ɗayan ne duk wanda ake son a kira ƙila a gaisa da gashi nan sauran ƴan uwanmu da suke waje da ƙila Abba zai so ya magana da shi ma maybe cikin family da sauransu dai. To duk tsakanin wannan awa ɗayan ne duk kiran da za a yi a yi a gama a ba su wayansu. To daga baya kuma bayan an ɗan daɗe sun ma akwai time da suka yadda a ajiye waya ɗin ana iya kira duk lokacin da aka ga dama, amma kuma daga baya suka ƙara karɓa haka nan dai. To muna nan dai wurin nasu har aka yi case ɗin kotu, wanda kafin dama mu je wurin su ne aka fara case ɗin. Aka ce an ce a sake su. To time da aka ce an ce a sake su, muna sa ran ƙila da gaske za a yi saki ɗin, sai kuma ya zama ba su yi saki ɗin ba. Aka yi ta jira, ana jiran a ji menene exactly ake yi. Su wayanda suke tsare mu ɗin, akalla wayanda muke magana directly, suka nuna cewa su ma ba a ba su umarnin komi ba, ba a ce musu su yi komi ba, haka nan su kawai an ce ba a ce musu kada su ci gaba, ba a ce musu su saki ba, ba a ce su yi komi ba. Su saboda haka nan suka ci gaba da tsarewa.
Suka ci gaba da tsare mu ɗin. A nan suka ci gaba da tsare su Abba ɗin. Na ce suna tsare mu tun da duk da ni ba officially sun tsare ni bane, sun ce in mu zo mu zauna ne, amma zaman da za a ce mutum ya zo ya zauna ko newspaper ba zai iya kallo ba, ai tsarewa ne kusan. To kuma dai muna nan ɗin, akwai time inda ma suka ce za su, ina ji mutane ma sun ji labarin, akwai time inda suka ce za su yi moving gidaje, har suka ce wai ko gyare-gyare ne za su yi. To lokacin an riga an ce a yi saki a kotu. Har Abba ya ce, to amma ba an ce a yi saki ba ne, me yasa za su yi, me yasa suke labarin moving ɗin mu wani gida ƙari? Tunda in saki daman za a yi, me ya kawo labarin zuwa wani wuri? To har ma dai suka zo da hauka haka gidan tsakanin lokacin da Abba ma bai jin daɗi nake tsammani around time. Amma dai suka zo da hauka haka. Duk da again muna hannunsu ne, gidansu, su suke gadin gidan, su suke tafiyar da al'amuran gidan da komai. Amma zuwa suka yi da bindigogi da abubuwa, wai suna son su yi moving ɗin, kuma kamar mu sun zo su yi arresting a cikin hannunsu. Wai za su yi moving ɗinmu daga nan zuwa wani gida ne suka dai yi ɗin. To bayan an kai mu ɗayan gidan ne, mun ina ji an ɗan yi watanni a nan ɗin. Zuwa dai kusan na je zauna da su har zuwa March na 2017. Sai maganan da aka ga dai shiru ba su yi saki ɗin ba, sai su Abba suka ba da shawaran, tun da ni dama ina makaranta. Sai suka ba da shawaran gara in koma makaranta saboda mutanen nan kila ba su yi niyan za su yi saki ba, kuma ba zai zama tun da ni dama na tsaye da makarantar ne saboda abin da ya faru. To sai suka ba da shawara ni in koma, sai na koma nan makaranta ɗin bayan nan. To kuma tun nan ne daman dai ba wai na koma na zauna da su ba ne har sai da aka yi sakin da yanzu da aka sake su muka ƙara wannan. Insha Allah ina ji kusan gaba ɗayan abin da ya faru tsakanin waƙi'a ɗin zuwa kuma ni zamana da su da kuma har dai ya zama har zuwa lokacin da ya zama bana tare da su da. Assalamu alaikum.